Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Kucakar Kishiya, babi na 15. Haka soyayya ta ci gaba da bunƙasa tsakanin zukatan masoyin nan guda biyu, waɗanda kusan kullum suna tare a waya, duk da ba sa ganin junansu, hakan bai hana su yin abin da ya kamata ba. Biki sai karatowa yake, yayin da jarabawar su Ahlam sai ƙara raguwa take. Yau ya kasance ranar exam ɗin ƙarshe a school da kuma Islamiyya. Kamar yadda suka saba kullum kan ta tafi exam sai Aman ya mata addu'a, haka ya kasance yau ma ya mata doguwar addu'a tare da fatan sa'a. Ba da son ransa suka rabu a wayar ba, sai don kowa ya ji ya aiwatar da abin da ke gabansa.
Ahalam na dawowa aka fara shirya kayan komawa gida, sai ɗauki take banda Nisha, wadda duk ta damu domin ta riga ta gama sabo da Ahalam. Da ƙyar Ahalam ta nuna mata ai ba su rabu ba, ta ɗan kwantar mata da hankali, sannan ita ma ta fara himmar shiri domin da ita za a bikin. Aman ko ya bazama kasuwa sai sai yake wa Ahalam. Hamlat na gida hankali ya fara tashi domin da a shirmanta ta manta ma tana da wata kishiya. Sai yau da ta ga Daɗi ya turo mutane ana gyara ɓangaren Ahalam. Ai tuni karamar haukar Hamlat ta motsa. Don haka tuni ta kira uwarta suka ci gaba da mugayen shirye-shiryensu. Har mama ta zo da wasu maganin mata, wai a dole Hamlat ta sha domin ita za ta zama na amaryar ba wata kucakar ba. Tuni momi ta samu Daɗi akan cewar sai an sauya wa Hamlat kayan ɗaki. Ba musu Daɗi ya amsa domin baya neman rigima. Hakan yasa aka yi odar kaya daga Dubai, a ranar ya biyo jirgin yamma aka kawo wa Hamlat. Ba abin da Hamlat take sai washe baki. Ita ko Amrin tana nan ana ta faman shirye-shiryen ta Aisha da kanwarta Maryam kawar Amrin din su ne a gaba. Don ko kayan su Ahalam ma anta Aisha ce ta tsara komai. Washe gari da sassafe su Ahalam, Nisha, anti da Daɗi suka ɗauko hanyar Jos domin yau ne sa lalle, kuma Daɗi ne waliyin Amrin, so ana buƙatar sa da wuri. Hamlat kuwa an tashi da gyaran gida, ko gidan biki ma bata nufa ba, kuma ita ba aiki take ba sai tsaya yi ma wasu jere iya yi. Tun suna kawaici har sun fara bata rai domin tsirfarta ta yi yawa. A haka dai har aka gama jeren. Aman kuwa yana tashi ya nufi gida domin bai da burin da ya wuce ga sahibarsa yau, don haka ya yi shigar da ta fi so, wata manyan kaya, ya sa gilas da agogonsa, ya yi matakar kyau sosai kamar shine angon goben. Su Ahalam sun iso, Aman na tsaye ya zuba ido ya ga fitowar Ahalam. Anta ce ta fara fitowa, sannan Daɗi, sai ga Nishi daga ƙarshe. Aman dai ya daure yana ta gaisawa da mutane, amma sai leke-leke yake ta ina zai ga sahibarsa, amma ba alamar ta. Daga ƙarshe dai ya ce, "Nisha, wai Ahalam ɗin fa?" Nisha ta yi shiru sannan ta ce, "Ai ba ta da lafiya, mun bar ta a gida." Aman ya ce, "What?" Kankace mai har ya fara zufa. Nisha ta wuce abinta ta barsa, ga zufa ga jiri, Aman ya fara rikicewa har ya kusa kaiwa ƙasa ya ji an riƙo sa. Ahalam ta ce, "Haba dai sahib ɗina, kai fa gwarzo ne, karka ba da maza." Aman ya yi murmushi sannan ya ce, "In sahiba ta baki san yadda yake a zuciyata ba ne. A duk sanda na ji kewarki a zuciyata raɗaɗi take, na rasa gane me ke min daɗi a duniyar nan." Ahlam ta yi murmushi, "Na ga alamun hakan da ido na, amma yanzu dai zo mu shiga ciki, kaga ina so in je gida in ga momi na anjima." Suka shiga suna yar hirar su kaɗan kaɗan. Amrin na ganin Ahlam ta dawo da gudu tana murmushi ta rungume ta tare da faɗin, "Oyoyo yar uwata." Gaba ɗaya gida ya kaure da surutai ta ko'ina. Shi ko Aman idan shi na kan Ahlam ya kasa saukewa. A zuciyarsa ba abin da yake faɗin sai masha Allah, na gode wa Allah da ya mallaka min wannan diyar a matsayin abokiyar rayuwa. Ahlam an zama babbar yarinya. Ko da momin Hamlat ta zo ta ganta sai da ta tsorata, tuni ta kira Hamlat a waya tana faɗin, "Hamlat, dole mu tashi tsaye, baki ga yadda yarinyar nan ta ƙara girma ba fa, ƙwarjini ba, sai kin ganta kawai ki zo yanzu, ina jiran ki." Tuni Hamlat ta harzuka ta bar masu aiki suka ci gaba da gyaran gidan, ba wanka haka ta nufo gida. Aiko tana zuwa ta tarar da Aman da Ahalam suna zaune a barandar su mama. Ba su san mata zo ba, suna ta hirar su sai shegewa da dariya suke. Aman ya ce, "Oh lalle yanzu matata an girma, rigima ta ragu, an daina cewa sai na ce anti." Karar Hamnat ta ce, "I tun da yan matsiyata sun haɗu a tare ai dole a mallake juna gaba gaba da gaba ma uwarka za ta fara ce mata."
Ahalam ta kalle ta sama da ƙasa sannan ta ce, "Yo ai dan hakin da kare na shi ke tsole maka ido, amma ki san cewa rashin mutunci ga mijinki ba abin alkhairi bane. Zai iya kai ki ga halaka. 'Yan matsiyatan da kike gani sun fi wasu masu dukiyar wadatar zuci tare da sanin darajar ɗan adam." Ta ja hannun Aman da ya tsaya kawai yana kallon ikon Allah ta ce, "Sahib, haƙuri za ka yi da jahilcin wasu masu kuɗin waje, ka kai na gun babata ne kam." Aman ya bi ta kamar raƙumi da akala, ita ko uwar mata ta tsaya kamar dutse a wajen. Ba inda suka nufa sai gidan su Ahalam. Da gudu ta shige tana, "Babata mai kuma cincin, ina kike ne?" Baba ta fito tana faɗin, "Oh, an girma ba a san an girma ba." Aman da Ahalam suka yi dariya a tare. Baba ma ta fito, baba ma ya fito yana ta dariya. Ahalam ko zama bata yi ba, ta nufi ɗakinta tana ta bincike a gidan. Aman ne ya tsaya suka gaisa, sannan suka fara hira da su baba da baba. Sai da baba ta kwalla wa Ahalam kira sannan ta zo, suka fara shan hira. Halin nan dai na nan na surutu, sai labarin su Nisha ake ba wasu baba. Aman ya tafi akan sai dare zai dawo ya ɗauki Ahalam. Aiko ta ji daɗin hakan domin ta ƙara buɗe sabon fagen hira. Misalin ƙarfe 8 Aman da Salim suka zo ɗaukar Ahalam. Ahalam tuni ta murza izo za ta yi kuka tare da keɓe baki. Da ƙyar baba ta shawo kanta tukun ta tashi suka tafi da nufin gobe su babansu za su zo ai biki. Suna shiga mota Salim ya sa Ahalam a gaba da tsokana. Tuni Ahalam ta ware ta fara zuba. Aman da sai murmushi kawai yake domin zuciyarsa fal take da farin ciki. Suna isa gida Salim ya nufi gun amaryarsa, ita ko Ahalam ta maƙe a motar masoyinta. Aman ya ce, "Sahibata." Ahalam ta yi wani war da ido sannan ta ce, "Sahib." Sai da Aman ya ji jikinsa ba laka gaba ɗaya ta kashe masa jiki. Ya ƙara da cewa, "Duk da cewa gobe za mu tare, amma ina so tun yau na baki amanar kaina. Ahalam, dan Allah karki nuna min hali irin na Hamlat. Na baki amanar kaina, karki wulaƙanta na, karki tozarta ni." Ahalam ta juyo gare shi tare da riko hannuwansa guda biyu sannan ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da faɗin, "Yaya na, ai a gani na ni ce amana a gare ka. Duk yadda ka tafiyar da ni da haka zan taso. Kuma ina maka alƙawarin cewa insha Allah ba za ka yi kuka da ni ba a zamantakewa har abada." Ba ƙaramin jin daɗi Aman ya yi ba da jin wannan kalmar daga bakin masoyiyarsa. Lalle ya san ya sama wa 'ya'yansa uwa ta gari. Sun yi hira sosai har sai da Salim ya zo tafiya. Amrin ta rakosa sannan ta ce, "To masoya, Anta Ahalam, sai a je mama na kira an kawo kayan mu ki gwada, kar sai gobe a samu matsala." Tuni Ahalam ta fito tana, "Bye bye sahib, illo na kira, ma haɗu a WhatsApp." Ta ƙarasa maganar tana tafiya. Salim da Amrin suka sheke da dariya. Amrin ya ɓata rai yana faɗin, "Ina kun koran min ita, kun ji daɗi." Amrin ta ce, "Ayya Blodili, wallahi da gaske nake ma muna kiran mu, ka gani ma tafiya zan yi." Ta bar Salim da Aman. Aman ya ce, "Wallahi ka kiyaye ni ko gobe na fasa baka kanwata." Salim ya ce, "Wane ni, ayi haƙuri, ai Amrin ta zama jinin jikina, ka ga tafiya ta ma." Amrin ya juya yana dariya ya shige ɓangaren sa na gida. Hamlat ta koma gida shiru, ba ta ji shigowar Aman ba, ta zauna ta yi shiru kamar abin tausayi, haka ta kwana a falo. Washe gari yau take ranar ɗaurin auren Salim da Amrin tare da tarewar Ahalam a gidan Aman. Gaba ɗaya gida ya cike da dangi da abokan arziki, ana ta shige da fice. 'Yan ɗaurin aure sun hallara tun kan lokaci ya cika. Su Anta Aisha, Anta Ambibi, Anti Walida, Sista Ummu Abdullahi duk sun hallara. Musamman Anta Aisha da Ambibi suna gefen amare, sai lectures ake musu. Ambibi ta fara da cewa, "Bari na fara da ke domin ke ce babbar matsala wanda in kin san yadda zaki bi ba wata matsala ba ce. Zai zama ba komai ba. Da farko dai karki taba ba yar uwar zaman ki rashin kunya, karki taba shiga harkar ta in ba ita ta shiga taki ba. Daga gaisuwa sai gaisuwa." A nan sauran masu ka ɗaura a kan na Ambebi. Amrin da Ahalam sun sha nasihohi wanda dukansu sai da suka fara kuka. A daidai wannan lokacin ɗimbin jama'a suka shaida ɗaurin auren Amrin da Salim. Wa ya ga Salim sai washe baki yake yau ya zama ango. Aman ma ya sha kyau, sai murmushi ake ana gaisawa da mutane. Misalin ƙarfe 4 aka tafi kamu domin ana so a kai kowace amarya gidanta kan 8 na dare. An je gurin kamu an jajijige, an ci an sha, kowa ya je, amma banda Hamlat domin ita yanzu ne ta fara sanin asalin zafin kishi. Ta kasa moruwa, tana gida shiru.
An gama kamu lafiya, daga nan aka wuce da kowace amarya gidanta. Amrin yana tare da matarsa, don haka tare aka kai su. Nisha da Ahalam sun yi kukan rabuwa sosai. Shi ko Aman ko a jikinsa, so yake ma baƙi su yi su ba su waje. Hamlat tun da ta ji shigowar su ta rufe kanta a ɗaki ta ki fitowa, munafukar ƙawarta kuwa mama bata zo ba, shi yasa kaɗaicin ya mata yawa. Kowa ya watse daga Amrin sai Salim, haka ɓangaren Aman daga shi sai Ahalam. Aman ya ce,
So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.